Salatu wassalamu ala afdalil rusul sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi khasatan al-muntajibin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kai tsaye zan shiga maudu'i ne na maganganun da na ga har ya kasu kashi huɗu, aka ce duk ni zan yi. Aka ce maulidin annabi, maulidin ɗiyan annabi, maulidin surukin annabi, sannan kuma da ɗan bayani akan Zakzaky. To, kowane ɓangare ɗaya aka ɗauka minti 30 ko 50 ko awa ɗaya ba zai yi ba. A gane ko ballantana duk waɗannan abubuwa ɗin. To, a taƙaice Larabawa suna cewa abin da ba a samunsa duka ba kuma a barinsa duka. Bari in ɗan kowane ɗan janibi in na gutsuro sai in yafa in wuce kawai. Da fatan za mu gamsu. To, zan soma taya mu murna ne da shigowar waɗannan watanni a jere duk masu albarka guda uku. Dama can mun bar maulidin manzon Allah, amma ana ma cikin yi, shikenan sai ga Jumada Sani ya shigo, watan haihuwar Sayyida Zahara. Ba a gama nata ba kuma sai ga namijinta ya shigo, Rajab. Sannan kuma ɗan kwanaki ƙanƙani sai kuma a shiga na Ƙa'im, sahibul asr wa zaman, arwahuna lahu fida, Imam Mahdi alaihi salam, wanda shi kuma aka haife shi 15 ga watan Sha'aban, kuma wanda ya munasaba daidai da haihuwar El-Zakzaky. To, da zan iya cewa da ma za a bar Zakzakin sai Sha'aban, da zai ɗauki, amma dai zan ɗan soma dai da cewa annabi yana cewa ita watan Rajab watan Allah ne. Wanda ya azumin watan Rajab, gobe kiyama akwai wani kogi wanda sunansa Rajab. Ba wani abu mai farin shi, ya fi nono fari, ya kuma fi zuma zaƙi. In mutum ya sha wannan ruwa ɗin, ba zai taɓa jin ƙishi ba har zaman shi ma na ƙiyama gaba ɗaya. Shi ne kogin Rajab, ba kuma mai shanta sai wanda ya azumin watan Rajab. Don haka ya kamata kafin watan ya ƙare mutum ya zo sauri ya azumta ko ƙwara ɗaya ne ko biyu. To, wannan wata na Rajab watan Allah ne, sai kuma Sha'aban annabi yake cewa wata na ne. Imamu Ali yana cewa tun ran da na ji mai shelan manzon Allah yana shelantawa cewa ya ku al'umma, annabi ya ce watan Rajab watan Allah ne, watan kuma Sha'aban watansa ce. Yana cewa ku taimake ni da azumi a wata na Sha'aban. Imam Ali yana cewa tun lokacin da na ji ban ƙara har Sha'aban ya wuce ba na shan ruwa. Ina azumin kwana 30 cur na Sha'aban ne. Kuma idan ka duba ma'asur za ka ga kowane rana akwai ladan shi kai azumi. Sannan kuma sai annabi ke cewa amma shi Ramadan wata na ne. Wato watan al'umma na ne. Ramadan watan al'umma na ne. Rajab watan Allah, Sha'aban watan manzon Allah, Ramadan watan al'umma. Wani abin da mutane ba su sani ba shine yanda ake gafarta ma mutane a watan Ramadan, wallahi haka ake gafarta ma mutane a watan Rajab. Yanda Allah yake ‘yanta mutane daga azaban wuta, A watan Ramadan, haka yake ‘yanta mutane a watan Rajab. Kenan lama budda ne ayyukan ibada a cikin waɗannan watanni guda uku a jere, kuma addu'o'i na kowane iri ne, in dai na alhairi ka yi, to insha Allah, Allah baya kau da kai akai a cikin waɗannan watanni guda uku. To ina kai godiya na da murna na ga wanda ya shirya wannan taro, wanda wannan taro da kuma kyaututtuka da na ga yana yi, wanda kuma aka gaya min duk shekara yake yi. Allah ya saka mashi da alheri, ya biya shi da aljanna. Imamu Jafaru Sadiq shine jikan manzon Allah na shida. Yana cewa ku zamanto masu kyawawan ɗabi'u, masu kira da ɗabi'unku, kada ku zamanto masu munana mana. Wato kyawawan ɗabi'u yana sanyawa mutum ya fahimci addinin musulunci. Munanan ɗabi'u yana sa mutum ya gudu akan musulunci. Shi yasa shi Imamu Jafar Sadiq yake cewa ku zamanto masu kyawawan ɗabi'u, har Imamu Jafar Sadiq ya ɗora alfahari da ku gobe kiyama, ya ce lallai mabiya Imamu Jafar Sadiq sun zamanto masu ɗabi'u kyawawa. Sai Imamu Jafar Sadiq yake cewa ku yi da ayyukan wanda yake alhamdulillah ɗan uwa ya yi da ayyukansa. Don wani don ka ɗauka mashi, ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta mashi tun daga Baƙara har zuwa Nas, ba zai taɓa fahimta. Kuma na sha faɗin wannan ga ƴan uwa, nakan ce musu wani fa ba wa'azi ne zai shirya da shi, wani abin da zai siyar da shi kyakkyawar ɗabi'a, kyautatawa, ballantana shi ciyarwa ba ƙaramin abu ba ne. Zan iya cewa annabi yana cewa mutum yana cewa dukiya na, dukiya na. To dukiyar shi abu uku ne kawai na shi a cikin dukiya. Ya ce na farko abin da ya ce ci, domin idan ko abinci kake ci a gabanka, lallai zan ce ba naka ba, sai ka ga ka cinye, to shi ne ya zama naka. Don kana iya faɗi ka mutu, abinci za a ba wani mai ci. Sannan sai annabi ya ce ko kuma tufa wanda ka ga ya tsofe a jikinka shi ne naka. Inda za ka sa riga tana da kyau, lallai ba naka ba, don gobe yana iya zama na wani. Sai in ka ga ta yage, ta ƙare, ka kai ta bola, to shi ne naka. Sai ya ce kuma abu na uku shi ne sadaka wanda ka yi, shi ne yake zama na guzurinka. Wato ma'ana ciyarwa ka yi, ko kuwa ainihin bishiya ne ka shuka, ko rijiya ka haƙa, ko makaranta, ko ilimi ka koyar, to wa'annan suna bin ka har ila yawmil qiyama. Wannan haka yake. Kenan za mu ce ɗan uwa ya amfani da damansa da dukiyarsa na kiran al'umma, da fata Allah ya saka masa da alheri. Amma janibi ta Zahra alaihi salam, zan ce wanda na zauna na ji bayanin da ya yi akan Zahra, lallai kam ya gama bayani akan Zahra. Don duk wanda zai yi bayani, to ko dai ya gaza shi ne, ko kuma ya maimaita abin da ya faɗi. Gaskiya magana ke. Sannan kuma wanda ya yi jawabi akan Imam Ali, shi ma kazalika. To yanzu to ni me zan yi kenan? A mai jawabin Zahra ya yi, ya gama. Amma abin da nake so mutane su gane, ba yanda za a yi ka ce za ka ɗauki bayanin Zahra, annabi bai shigo ba, Ali bai shigo ba, ba yadda za a yi kai. To bari in ɗauke ta ma ɗin.
Ita Sayyida Zahra alaihi salam ta kasantu in ta zo gidan manzon Allah lokacin da take auren Imam Ali, sai a ga annabi ya tashi tsaye. In ya tashi tsaye sai ya girmama ta, sai ya sumbance ta, sai ya zaunar da ita a daman shi. Wani zubi kuma ya zaunar da ita hagu. Sai ya sumbance ta ya daɗe. Sai wannan abu Aisha sai tana ganin kai wannan wani irin girmamawa ne, wannan girmamawa ya yi yawa. Sai ta ce mashi, ya Rasulullah, kana girmama Fatima da yawa, ka sumbance ta, ka girmama ta, ka ba ta shimfiɗan Ka'aba, me haka? Sai ya ce, ya Aisha, lokacin da Allah yake nufin ya halicci Fatima, ya umarce ni in yi azumi kwana 40. Da ya na yi azumin kwana 40, ranar 40 ɗin sai ya yi mi'raji da ni zuwa sama. Sai na ci daga 'ya'yan itatuwan aljanna. Wannan 'ya'yan itatuwan aljanna sai suka zama man shi ne maniyin Fatima. Da na zo na sauko duniya, sai na je gidan Fatimatu bintu Asad, inda nan ne na yi ainihin ƙaurace ma iyalai na har kwana 40. Ina sallan dare, ina azumi da rana. Sai mala'ika Jibril ya ce, yau sallah ya haramta gare ka, ka tafi wajen iyalanka kuma ka sadu da iyalanka. Ya ce to da na koma sai na sadu da Hadija bayan kwana 40. Sai Hadija ta ɗauki cikin Fatima. Sai ya ce, ya Aisha, Fatima ba fa mutum ba ce, hurul ini ne a cikin mutane. Ita ma ita 'yar aljanna ne a cikin mutane. Sai ya ce, in kin ga na sumbace ta, ina shaƙan ƙanshin aljanna, ƙanshin aljanna take shaƙa. To, wannan ita ce Fatimatu Zahra wanda annabi da yake cewa hiya hawra'ul insiya la insiya. Ita hurul ini ne a cikin mutane, la insiya, ba mutum bace. Hurul ini ne ta zo a duniya da siffan mutane. A karanta hadisin Aisha ake take cewa idan Fatima ta zo, muna ganin fuskar a jikinta ne. Muna kaɗi da hasken jikin Fatima ne. Muna zura allura da hasken jikin Fatima. Wani kyau ne wannan. Wannan kuma bai ɓata ba daidai da mahaifinta. Aisha tana cewa wata rana ina yin ma annabi ɗinki, ina ɗinka masa riga da allura. Daidai asuba, sai iskar asuba ya taso, sai ya kashe fitilar, kuma allura na ta faɗi sai duhu. Sai ga manzon Allah ya shigo, hasken fuskar shi, sai na ga allura, sai na ɗauki allura, na zuba allura. Da na zuba allurar sai na ci gaba da ɗinki na. Sai na ce, kai, ya Rasulullah, wani irin kyau ne haka? Sai ya ce, ya Aisha, Allah ya la'anci wanda ba zai gani ba gobe kiyama. Sai ta ce, a ya Rasulullah, waye ba zai ganka ba gobe kiyama? Sai ya ce mata, albahir, marowaci. Sai ce, a waye albahir, waye marowaci da ba zai ganka ba kuwa gobe kiyama? Sai ya ce mata, duk wanda aka ambaci sunana bai yi salati a gare ni ba, ba shi ba gani na gobe. Na kawo shi ne a hall Cewa kusan kamar umma, kamar kakanta. Yanzu a nan Aisha tana cewa Fatima da hasken jikinta suke me suke gani, da hasken jikinta suke zura allura, da hasken jikinta suke ganin fuskarsu. Lokacin da Hadijatul Kubra ta ɗauki cikin Fatima, zan yanyanke wasu abubuwa, ba zan faɗe su yadda yake ba saboda lokaci. Sai ya zamanto matan Ƙuraishawa sun ƙaurace ma Nana Hadija saboda sun ce ta auri mai kuɗi irinta, ta ƙyawa ta auri maraya. Sai zamanto ba sa shiga gunta, ba sa bari wata mata ta shiga gunta, ba sa sallama a gare ta, ba sa bari wata ta yi sallama a gare ta. Wato sun mata sun yanke huɗan me huɗan jakadanci ga Sayyida Hadija. To a haka sai ya zamanto idan manzon Allah ba shi, tana tayi a ciki, sai ta riƙa magana da Hadija. Tana magana da ita, sai Hadija tana ɓoye ma manzon Allah. Sai wata rana sai annabi ya zo, sai ji Hadija tana magana. Sai ya ce, ya Hadija, da ke da waye kike magana? Sai ta ce mashi, ya Rasulullah, aljanin fi batni, aljanin fi batni, tayin da yake cikin ciki na da shi nake magana. Wa huwa yunusuni, yana ɗebe mini kewa, yana ɗebe mini kewa. Sai annabi ya murmushi, sai ce, ya Fatima, ya Hadija, mala'ika Jibrilu ya zo ya bani labari ya ce mace ce, kuma Allah zai sanya zuri'ana a cikinta, zai sanya ‘ya'yanta su zamanto ainihin hujja bayan yankewar wahayi. Wannan ina fata a ɗauki darasi akan ba a haifi Zahra ba, amma kun ji abin da annabi ya faɗa. Annabi yana cewa kowane mutum a doron duniya ɗan shi namiji da shi yake samun zuri'a. Ya ce amma ban da ni, ni zuri'a na da mace ne. Ya ce Fatimatu hiya asibat, Fatimatu ita ce magajiya. In na ce asibi, na san masu karatun gida sun san asibi ko? Shine wanda yake kwashe gado in ya ɗan gado yaro. To shine annabi yake cewa Fatimatu hiya asibati, ita ce magajiya. Sannan annabi ya sake cewa kowane abin halitta ana jingina shi da uban shi. Ya ce amma ban da 'ya'yan Fatima. 'Ya'yan Fatima ana jingina su ga uban Fatima. To lokacin da naƙuda ya zo ma Hadija, kun san dai dole mai naƙuda yana me? Yana buƙatan taimako. Kowa shi, balle mace, balle zafin naƙuda. Na iya tunawa wani mutum yana kewaye Ka'aba ya goye uwarsa a baya. Sai ya ga manzon Allah kusa da shi. Sai ce, ya Rasulullah, haza hiya ummi. Wannan ita ce uwana. Ka ga yadda na goya ta nake kewayen ɗakin Ka'aba, ko hutawa ba na yi. Afa adaitu haqqaha ya Rasulullah, na biya takinta. Sai annabi ya dube shi, ya ce wala bi azafratin wahida. Ya ce wallahi ko numfashin da ta yi na naƙuda sau ɗaya na haihuwanka baka biya ba. Don wani naƙuda dubu nawa ta yi kafin ta haife shi. To ko ɗaya bai biya ba. Wannan kuma yana tafiya ne wayoyi da dama, ina son kawo wannan ne a gurguje. Shi yana tafiya ne ya ɗauki uwan shi a wuya, yake cewa alami rimati a bisa zazzafan yashi. Ya ce lau ulqiya fiha qit'atun ma lananajat.
Yace wallahi da za a jefa nama ɗanye a zazzafan yashi nan, wallahi da ya nuna. Na yi tafiya farsayi 6 da ita, kamar in ce kilomita 6 misali. Ya ce ya Rasulullah, na biya haƙƙinta. Sai Annabi ya dube shi ya ce wani abu, wataƙila ka biya numfashinta ɗaya da ta yi a naƙudar haihuwanka. Wataƙila. Yan'uwa ba a biya. Na kawo ne akan Fatima. To kuma wannan kuma na shigar da maganar iyaye. Ka gane, sai mutum ya gane. Shikenan sai ta aika wa matan Makka su zo su taimake ta, tana samun abin da mata suke samu, suna son taimako. Sai suka ba ta amsa, ba za mu taimake ki ba, ba kuma mai zuwa gare ki. Ai mun ce kar ki auri maraya, kika ƙi jin maganar, kika auri marayan Abu Talib wanda ba yi da dukiya, sai ki ƙara ta can. To me yasa gidan su Annabi ba kowa? Lokacin yan uwa ƙaba ya tsage. Abu Talib yana kwasan duk iyalan gidan Annabi, suna tafiya suna gyaran ƙaba. Saboda haka ba ko mutum ɗaya a gidan. Ta ce a cikin wannan lokaci ana haka kawai sai ga mata guda huɗu dogaye suna da siffa irin siffan Ƙuraishawa sun shigo gare ni. Ta ce sai na ji tsoro don ban san su ba. Sai ɗaya daga cikinsu sai ta ce kar ki ji tsoro, mu ‘yan uwanki ne, Allah ya turo mu mu taimake ki wajen haihuwanki. Sai ta ce ni sunana Saratu, matan Annabi Ibrahim. Allah ya turo mu daga aljanna. Sai ta ce wannan kuma na biyu ita ce Maryam, uwan Annabi Isa. Sai ta ce amma mace na uku ita ce Asiya bintu Muzahim, wato matar Fir'auna kenan. Sai ta faɗi wani magana wanda yake a gunta muka ji, sai ta ce wa hiya rafiqatuki fil janna, ita za ta zama to kishiyarki a aljanna, wato Annabi zai aure ta. Sai ta ce amma mace na huɗu ita ce Safra'u diyar Annabi Shu'aib. Ce sai ɗaya ta zauna a gabanta, ɗaya ta zauna a bayanta, ɗaya ta zauna a damanta, ɗaya ta zauna a hagunta. Shikenan sai naƙuda ya kama Hadija, sai ta haifi Fatima. Da ta haifi Fatima sai ga mata 10 daga aljanna. Kowanne sun zo riƙe da wajen ce buta ko buta, wajen ce muku buta za ku fi gane. Sun zo da buta da ruwan alkausara a ciki, amma ɗaya daga cikinsu a cikin 10 nan ita ta zo da ƙyallaye ne guda biyu na aljanna, har yake cewa ƙyallaye nan guda biyu ya fi nono fari, kuma yana ƙamshi kamar almiski da albar. Sai suka ɗauki, sai suka wanke Fatima da wannan ruwa alkausar. Sannan suka ɗauki wannan ƙyalle guda biyu, ɗaya suka yi shimfiɗa shi kamar yadda ake ma jariri, suka kwantar da Fatima, ɗaya kuma suka rufe ta da shi. To, ga yadda Fatima ta faɗo, ta faɗo tana ƙofar goshi a ƙasa, tana ma mai ɗaga hannu zuwa sama, haka ta faɗo. Mai yankakken cibi, ba ta da ba unguwar ta yanka mata cibi. Kuma na adan annabawa ke da ƴaƴan annabawa. Shikenan sai kuma bayan sun gama wanke ta, sai suka ce, sai Saratu ta riƙe ta, ta ɗaga ta, sai ta ce yi magana. Ajib, yau aka haifi mutum, yau kuma aka ce yi magana. Amma in ba ku manta ba, tana fa magana tun tana tayi a cikin ciki. To ga abin da Fatima ta ce, sai ta ce ashhadu Allah ilaha illallah Wahdahu la sharika lahu. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna abi khatimul anbiya wa imamul mursalin. Na shaida na sakankance ubana mahaifina shine cika mulkin annabawa. A ran nan fa, ran da aka haife ta. Sai ta ce wa ashhadu anna ba'ali sayyidul ausiya. Yana ta zo duniya, amma ga abin da take cewa, na shaida na sakankance mijina shine kuma shugaban wasiyai. Daga shi ba wasiyin da ya kai ta. Sai ta ce wa ashhadu anna abnaya, yau ta zo duniya. Na shaida na sakankance ƴaƴaye na sayyida shababu ahlul janna, su ne samarin aljanna. Ko da ta faɗa haka, sai ita Saratu ta yi murmushi, sai ta ce mata, waye ne? Sai ta ce, ke ne Saratu matan babana Ibrahim. Wannan kuma ita ce Maryam uwan Annabi Isa. Wannan kuma ita ce Asiyatu bintu Muzahim. Wannan kuma ita ce Safara ‘yar Annabi Shu'aib. ‘Yan uwa, abin da nake so ku ɗauka a nan, turan gini ne turan zane. Idan wannan yarinya za ta ci, ta shaida ta sakankanci babanta shine cika mulkin annabawa, mijinta shine cika mulkin wasiyai. Wato tana nufin mijinta shine wasiyin annabi. To suna cewa ba 10 zan tsaya, amma kuma anya 10 nan zai tsayu. To shikenan, sai ya zama cewa baya ga wannan, bayan ta faɗi wannan cewa mijinta shine sayyidul anbiya, sai nake cewa to wannan bai saba ma Annabi Adam ba. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya hurawa Annabi Adamu rai, da ya tashi sai ya ga haske guda biyar ƙarƙashin al'arshi, suna haske, suna kamar surar mutum. Dan da sai ce, ya Rab, kai halitta ne gabani na? Na ga haske guda biyar suna kama da ni, kai halitta kenan baya ga gabani ni. Sai Allah ya ce mashi, ya Adam, sa ranka a inuwa, ban halitta gabaninka ba, kai ne farkon halitta, amma waɗannan haske guda biyar da kake gani, ya Adam, wallahi na halicce su tun gabanin in halicce ka da shekara 2000. Kuma kowane ɗayansu na tsaga mashi suna daga sunana. Kuma ya Adam, ka sani, da ba dun waɗannan halittu guda biyar ba, da ban halicce ka ba. Kai, da ba dun halittun nan guda biyar ba, da ban halicci dukkan halitta ba, da ban halicci aljanna ba, ban halicci wuta ba, da ban halicci rana, ban halicci, kai, da ban ma halicci duniyan ba in hutar da kai, da ban halicci komai ba. Amma ka sani, wannan haske zan sa shi a cikin tsatson kai, a tsatson ka za su fita. Sai ce, Adam, ana Mahamud, ni ne fa Mahamud, ni ne godarje abin godewa. Ya ce wa haza Muhammad, hasken da ka gani na farko sunan shi Muhammad. Ya ce wa ya Adam, ana a'ala, ni ne a'ala, ni ne maɗaukaki. Haske na biyu sunan shi Aliyu. Ya ce ya Adam, ana fatihu samawati wal ard, ni ne maƙagin sammai da ƙasai. Haske na uku Fatimatu. Ya ce ya Adam, ana zul ihsan wa haza Hasan, ana uhibbul muhsinin wa haza Husain.
Ya Adam, in baƙin ciki ya same ka ko buƙatuwa ya same ka, da su za ka yi tawassuli. Haka kuma aka yi. Fatalaka Adam kalimatu min rabbi. Da aka jefar da annabi Adam a ƙasar Indiya, shekarar shi 100 yana kuka, kuma shekarar shi 100 bai taɓa ɗaga kai ya kalli sama. Sai ya ce, ya Allah, ina tawassuli da Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Hussein, ka gafarta. Allah ce, na gafarta maka saboda wa'annan mutane. Yawa, ina magana ne akan Fatimatu Zahra. Ita Fatimatu Zahra, lotan da ta faɗo duniya ta haskaka duk duniya, duk duniya har nan ƙasa, ko da yake ba Najeriya ba. Amma ta haskaka, kuma ta haskaka dukkan gidajen Makan, kuma ta haskaka dukkan sama. Ga abin da mala'iku suke cewa, ya Rab, mun ga hasken da ba mu taɓa gani ba. Me ya faru? Allah ya ce musu, an haifi ya na habibi masoyi. Ya ce, ya mala'iku, ku shaida, na yi alƙawari. Don ga abin da hadisi yake cewa, hadisin kudusi yana cewa, wa izzati wa jalali, na rantse da ɗaukaka na da girma na, tun gabanin in halicci ku ko mala'iku, in halicci aljanna da wuta, in halicci komai da komai, da shekara 2000 ne alƙawarin ba zan azabtar da masoyinta ba, ba kuma zan azabtar da wanda suke son ‘ya'yayanta ba, kuma zan azabtar da wanda suke son zuriyarta. To, da wannan miƙdari kan cika wanda su mutu a ina lokaci ya wani. To, bari in ɗan farfaɗi wa'yansu mu'ujizozi. In faɗi na mijinta ne ko to bari in dai faɗa. Wata ran dai ita Fatimatu ba ta da lafiya. Da ba ta da lafiya sai ta wanke. To kun san mara lafiya kan ɗan so ɗan wani kwaɗayi-kwaɗayi. To shi kuma Ali bai da kokon. Amma dai bisa ƙauna sai ce mata, ya Fatima, menene kike so wanda zan ɗan siyo maki? Bai da kokon. Kuma dogaro da tawakkali ke. Sai ta ce, ya Ali, ba abin da nake so irin rumman. Na san kila da ya san ita kuma. Sai ce to. Sai Ali ya tafi kasuwa, sai ya sami wani sai rancen darhami guda ɗaya. Da ya halitti darhami ɗaya, sai so rumman guda ɗaya. Sai ya sa a tsumma, ya nannaɗe, nannaɗe, sai ya kamo hanya zuwa gida. Da ya kamo hanya zuwa gida, shi kenan a hanya sai ga wani tsoho yana yashi akan hanya. Sai Ali ya ce mashi, ya kai wannan dattijo, menene ya faru gare ka kake zaune a nan? Sai ce, ya Ali, kun ga ya san shi. Yau kwana na uku a nan gurin. Ba wanda ya taɓa magana ma ne. Kowa yana zuwa yana wucewa. Kun ga kwana uku bai mene ba kenan. Bai ci komai ba. Sai ce, kowa yana wucewa. Sai ce, sai Ali kuma, in ce mashi mene ne? In ce masa shi ne ko bai dai ba zan faɗa ba, bai dai in ce mashi sai karamani ne zan ce. Sai Ali ya ce mashi, to kai dattijo, me kake so? Yau kwana uku baka ci komai ba, me kake so? Ba sai dattijo ya ce tufaha ba, ai, rumman. Sai dattijo ya ce rumman nake so. To fa, kun san iyalan gidan manzo ba sa mai da kyauta ko?
Saka wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inna ma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Ai azumi suka yi ko za su yi buɗe baki, miskini ya zo, suka tattara abinci suka bashi. Na biyu yatim ya zo, suka tattara suka bashi. Na uku asir ya zo, suka tattara suka bashi. To yanzu ya kawo ma matarsa ruman guda ɗaya tak, kuma dai mutumin da ya bai gani ba, balle a ce Ali ya ce oke ka gani da ruman ne shi yasa ka karɓa, ya nan naɗe. To ya bashi ya haramta ma Fatima, ya kuma raba biyu zai kai ma matar shi rabi ne. Yanzu idan matar ta jefe shi da shi ba, ta ce yanzu duk ka rasa abin da za ka siyo ma sai kuma rabi, ko ba haka ba? Yaya kenan? To dai Ali dai ya hukunci, sai yanka roman guda biyu, ya tsaga roman sai ya bashi, sai ya nannaɗe rabi, sai gida. Ko da ya iso gida sai Fatima ta fito a guje, sai ta tare shi, sai ta ce wallahi tun da ka ba tsohon nan rabin roman, ni kuma na ji na ƙoshi da roman. Wa ya gaya mata? Wannan shi ne Ali. Wata rana ya ga wani mutum ya biya daga Madina ya biya Makka, sai ga wani mutum ya ɗaukar ya riƙe ya rungume Ka'aba, sai na cewa ya Allah, ina tawassuli da Ka'aba ka gafarta min dukkan zunubai. Ali yana jin shi, yayi magiya. Rana na biyu sai ya sake rungume Ka'aba, ya ce ya Allah, ina roƙonka ina tawassuli da Ka'aba ka bani aljanna. Rana na uku mutumin ya sake rungume Ka'aba, don Allah yana Ka'aba yana gani, sai yake cewa ya Allah ka bani dinari 400. Sai Ali ya ce, sai ya taso, sai ce ya kai wannan bawan Allah, shekaran jiya ka roƙi gafara, Allah ya gafarta maka. Kun ga masu abu ya tabbatar mashi da Allah ya gafarta mashi. Ya ce rana ta biyu ka roƙi aljanna, Allah ya baka aljanna. Amma kuma rana ta uku duk ka rasa abin da za ka roƙa sai dirhami, sai dinari 400. Sai mutum ya saki Ka'aba, sai ya juyo ya ce waye kai? Sai ce ni ne Ali bin Abi Talib. Sai ce wallahi gunka nake, gunka dama irin ka nake so, kai za ka bani kuɗi. Ali dai bai da koko, sai ce to zan koma Madina, in na tafi Madina ka biyo ni, ka nemi gidan Qurayshawa a layin Madina, in aka kai ka ka tambaye ni. To haka ko aka yi dai, sai dai Hassan ma ya samu suna wasanni, sai ce ina ne gidan Ali da Abi Talib? Ya ce in zo zai bani dinari 400. To na mance abin da ban gaya muku ba, shi mutumin ga hujjar shi, ya ce ya Ali, dirhami 100 zan biya bashi ne da shi, ko ce dinari 100 zan biya ne bashi ne da shi, dirhami 200 zan sai gida ne, dirhami 300 zan sai kayan abinci, dirhami 400 zan biya buƙatuwa na ne da shi, kuma in da sauran sadaka, kuma kai za ka bani. To ga mutumin ya zo, sai ya gaya ma kuma Hassan, ai ce ai ɗan shi ne, ya ce to dama ya yi ma alƙawari dinari 400, Kuma ran nan Ali ko kobo bai ci. Sai Hassan ya shiga gida ya ce to ga wani dattijo ya zo ya ce kai mishi alƙawari kaza kaza, ya ce haka ne. Sai ce ina masu sai da kaya, ga akwai manzon Allah ya bashi wani gona, ya ce a je a sai da gona. Aka sai da gona ainihin dinari 100,000 a gari. Kawai mutane suka a gonar Ali ne kawai, kuma gidan shi ba abin da za a ci ne. Kawai sai musake suka biyo mai kuɗi. Ali ya ciro dinari 400 ya ba mutum. Kawai ya shiga rarraba, ya shiga rarrabawa. To da ya shiga rarrabawa, ai bai shiga da kokobo gida ba. Sai Fatima ta ce mashi, ina kuɗin da ka sai gona? Zai ce ai na gano ba ku sake. Na san kana jin yunwa, ni ma ina jin yunwa, Hassan da Hussein suna jin yunwa, na tabbata kai ma baka ci komai. Wannan shi ne Ali. Wata rana Fatima ta taɓa tsare shi, ta ce yau kwana 5 ba mu ci komai, wallahi ba za ka fita ko ina ba, ka zo ka bani abin da za mu ci. A ke yankewa akwai inda ta je gidan shi amma ba shi nake so faɗa. Akwai nan da je gidan manzo Allah amma ba shi nake so faɗa. Ina so ne dai in gaya muku cewa sai mala'ika Jibril ya zo ya ce ma Annabi Muhammad, Fatima ta tsaya Ali. Sai Annabi ya tashi sai gidan Fatima. Sai ya ce kin tsare Ali? Sai ce a ai kaza kaza. Ya ce a kin tsare. Ta ce wallahi ya Rasulullah, kwana 5 kenan ba mu ci komai ba, wannan ruwan shi nake so kawo. Sai Annabi ya ce to ƙyale shi mana. Sai ƙirgo dinari 10, dinari 10 sai ya ba Ali. Ya ce to ka je ka yi kai ce. Sai Ali ya ɗauki kuɗi ya ce Hassan ɗauko kwando. Ya ɗauko kwando ba abin biyu, sai aka shiga kasuwa. Ko da aka shiga kasuwa sai aka sami almajiri yana bara, yana ya ku bayan Allah ku taimake ni da abin da zan ci, ku ba, yana da magiya. Sai Ali ya ce ma Hassan to kaga wannan mutumi yana neman taimako, mun taimake shi mana. Sai Hassan yana tsammanin zai ɗan ɗauko ɗan dirhami 3 ko 4 ko dinari 1 ba almajiri. Sai ce eh a taimake shi baba. Sai Ali kawai ɗauki dinari 10 ya ba. Gaba da kawai Hassan ya dafa kai. To yanzu ya za a yi? Sai komawa gida. Sai suka fito za su koma gida. Da za su koma gida sai ga wani yana janye da raƙumi. Sai ce Ali sai raƙumin nan. Sai ce ai ban da kuɗi. Sai ce ka siye kai ma sai ka sami naka, kun ga ya halatta ke. Sai ce to nawa ka siyar man? Sai ce na siyar maka da raƙumi dinari 100. Sai ce to shikenan. Sai ya siya. Sai ce Hassan kama. Sai suka kama suna shiga da raƙumi, sai wani ga wani sai ce ina son raƙumin nan. Sai ce to nawa ka siya? Sai ce dinari 120. Kun ga me Ali ya samu? Kun ga Allah ya yi gaskiya. In mutum ya abin nan ya ba da abu ɗaya, Allah zai ninka mashi ne 10, ashirin misla. Sai gashi yanzu Ali ya sami mene? Maimakon dinari 10 ya sami me? Gashi. Kawai sai ba Hassan maza ce kika ce ba ne. Sai ya dawo ya kuɗa nan ya kuɗa nan yana neman wanda ya sai mashi da raƙumi. Sai bai gani shi ba. Kawai sai ya fita sai ya ga manzo Allah yana tsaye a daidai gefen kasuwa. Sai annabi ya dariya ya ce Ali, ya ce hala kana neman wanda ya sayar maka da raƙumi ne? Sai ce eh wallahi. Na annabi ya sani, especially wanda su cewa annabi ai bai sani. Sai ce eh wallahi ya Rasulullah. Sai ya ce to ba za ka gan shi ba, wannan dai taguwa daga aljanna aka ɗauko.
Kuma mala'ika Jibril ya zo da taguwa. Kuma wanda ya sai taguwa Mika'il ya shi. Ita Fatima ta manta ita ba a zo mata da dinari 100 ba. Wani ma ruwa ya ce 100,000 na gida na ƙaba. Kada mata da su ina ta tambaya na ina ta ali. Ko da yake ban sani ba ko lokaci yayi. Ina ta ali bari ta Fatima. Ita kuma sai Fatima ta shiga kai dinari 10 gidan wani, kai dinari 10 gidan wani. A dai taƙaice har aka zo darhami goma goma. Sai da aka zo goman ƙarshe sai Filla ta ce ya Fatima, yau ba kina azumi. Na so in ce ki ba ni darhami 3 in je so miki nama in sarrafa maki ci. Sai ce to da kin faɗa lokacin da kuɗin yake nan da an baki darhami 3, amma to inda dai kin faɗa wannan ya zo kaso maƙocinmu ne na wani, zai ki kai mashi. Ba ku yan uwa, wa in suna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita wani su akan kansu ko da suna da buƙata. In na dinga irin wannan ga sunan buƙata ba iyaka. Wannan shi ne wannan kuma shi ne manzo akan wuyan abin wuyan Fatima da yake cewa ƙasa. Wani albashi bisa lokaci dama ga yayi cewar ainihin wannan ya zo ne yana buƙatar taimako gun manzo Allah manyuwaci mai tafiya tsirara ba yi da abin da zai ci kuma yana buƙatar a ba shi dukiya ya wadata. Annabi ya ce lallai wanda kake tambaya ba ya shi, amma an ce addalu alal hayy ka fa'ili, kai shi gidan Fatima. Da aka yi shi ma Fatima kirari, ma Fatima kirari, sai take cewa ya kai wannan shi daga ina? Sai ce dattijo ne kuma mawuyaci, ina so a ce ni kuma ina tafiya tsara ne, wato riga ce rigar dare ne, ina so a bani abin da zan tufa da kai. Sannan kuma ni matalauci ne, na buƙatar abin da zai wadatar da ni. Shi kenan sai Fatima ta ɗauko shimfiɗar Hassan da Hussein ta ba shi, ta ce je ka sayar da wannan, wataƙila Allah zai baka mafita. Ya ƴar manzon Allah, wanda ya ce bayan yana jin yunwa, bai da kuɗi, bai da komai, ki rasa abin da za ki ba shi sai wannan ɗan buzu. To in ma zan siyar, nawa zan siyar? Kun ga ya mene kenan? Ya raina. Ta ce eh haka ne. Tana da abin wuya, sai ta kwanto abin wuya sai ta miƙa mashi. Ta ce to je ka sai da wannan. To wannan abin wuyan ya karɓa. Kun ga ya yarda. Bilal ya kai shi, sai suka dawo. Ko da suka dawo sai annabi ya ga abin wuyarsa na yarsa ce. Ta yi girgiza kai. Sai aka zo aka aje abin wuyan gun manzo Allah. Sai annabi shine dillali ya ɗaga abin wuya. Ya ce waye mai shi a cikin masallaci? Sai Ammar bin Yasir ya tashi. Ya ce ya Rasulullah, yi mini izini in sai wani abin wuya. Sai annabi ya ce ƙasa ya Ammar. Ya ce wallahi da insu wal jin, mutum tun daga mutum na farko har zuwa na ƙarshe, tun daga aljanin farko har zuwa na ƙarshe, da za su taru akan siyan wannan abin wuyan, Allah ba zai taɓa azabtar da su ba gobe kiyama. Abin wuyan Fatima, abin wuyan Fatima, in ka siye shi ba ka ba wuta. To yanzu dai almajiri ya ji darajar hajar shi, ko ba haka ba? To bari ku ji abin da ya sake. Sai Ammar bin Yasir ya tambaye shi, ce to kai dattijo, nawa za ka sayar man da wannan abin wuya? Sai ce wallahi zan sayar maka da hubza, suna abincin da suke cike, kuma da nama. Sai ka bani abinci da nama na ci na ƙoshi, sannan kuma ka bani Tufa na Yamani, da fa bai ce tufa ɗaya ubansu na Yamani, sannan kuma sai ka bani abin hawa. Kaga duk bai sa yanzu duk ya sa. Sai ka bani abin hawa da zai kai daga yau, wato abin hawa nawa. Sannan kuma sai ka bani kuɗin da zai cika min aljihu. Sai Ammar ya ce na siya. Haka aka yi mashi. Da aka yi mashi, bayan an gama, sai Ammar ya sa turare, ya ɗauko tufan Yamani, ya sa abin wuya, ya kira bawan shi Sam, ya ce gashi ke kaiwa annabi, da kai da wannan bango da lulluɓe abin wuya ɗin da turaren da na sa, da kai kanka bawa Sam, duk na ba manzon Allah. Mai cewa bai taɓa faɗi ba. Ina so ku gane wannan. Shikenan aka zo aka kawo, ya ce ku kai ma Fatima. Aka kai ma Fatima, ta buɗe zani, abin wuyanta ya dawo, ga turare ƙari, ga kuma zani ƙari, ga kuma bawa na ta ce je kana ‘yanta ka. Ko da bawa ya juya, ko da bawa ya juya, sai bawa ya yi murmushi, ya yi dariya. Sai ce me yasa ka dariya? Sai ce wallahi albarka abin wuyan nan ya ciyar da mayunwaci, ya tufatar da mai tafiya tsirara, ya wadatar da matalauci, sannan ya ‘yanta bawa, sannan abin wuyan ya dawo kan shi. Yan uwa, maganar Zahra su yana da yawa, kuma da ɗan wannan ɗan takaitaccen bayani nake cewa da fatan dai an ɗan ƙaru. Amma abin lura kafin aje, zan iya ce muku duk wannan muna yi ne cewa ku san cewa Ahlul Bait su suka cancanta a san su, kuma su suka cancanta a biyayya gare su. Sannan kuma lama budda ne mutum ya san cewa kowane zamani akwai imamin shi, wanda duk ya yadda ya mutu bai san imamin zamanin shi ba, wallahi ya yi mutuwan jahiliya. Annabi Muhammad yana cewa la ubali mata yahudiyan aw nisraniyan aw majusiyan, ya ce ban damu ba ya mutu ba yahude ko ba nisare ko ba majusi, ba abin da ya dame ni. Wa ya Rasulullah ya ce wanda duk ya mutu bai san limamin zamanin shi, wanda duk ya mutu bai bai'a ga limamin zaman shi ba, mata maitatan jahiliya. Ku san wannan, ya kamata ku san iyalan gidan manzo su ne a haƙo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ma'ajil faraj. To malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Za ku taba ba addu'a.